Alaƙar mu ta biya, ba a raba mu da juna.
Fansa, fansa.
Abubuwa da yawa suna faruwa marasa kyau domin samun kyakkyawan sakamako a gaba.
A ba mu kalilan, Ubangiji ya mai da kasira.
Malam, idan takamanka ka tsufa, akwai tsofaffi irin ka da yawa da suke ɗaukar nauyin mutane.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa jinyar ka tsanani, ta yadda babu asibitin da za su iya maka magani. Allah ya jefa ka a cikin masifa da bala'i, na ka kwanciyar hankali.
Ya za ki zo ki rinƙa nema wa bawan Allah bala'i da masifa?
Na haɗu da wani da na ji zuciyata ta kwanta da shi, sai dai samunsa zai iya yi min wahala.
Wannan zuciyar tawa babu komai a cikinta sai ɗaukar fansan mahaifina. Ba ni da lokacin wata soyayya.
Fansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai kina nufin har yanzu baki shirya ba? Ya na ga kin kura mana ido.
Ba dole in kura muku ido ba, wannan gwalagwalan fa, saboda ni ban taɓa ganin ku da su ba.
Ah, ba hakin ban dariya.
To ai ba maganan dariya ba ne. Inda kuka samu su za ku faɗa min, saboda na san sai mun fita ƙasashen waje muke ganin irin su.
Wai kina nufin ki ce baki san Hafsat Jewel Integrated Limited ba?
A wani ƙasa yake?
A Wuse Market, duk wani nau'in gwalagwalai da kike nema a duniya, in kika je shagon su zaki samu.
Za ku iya samun mu a shagunanmu da suke GSA A8 da A9 a Wuse Market Abuja. Za ku iya samun 18 karat gold da 21 karat gold.
Ko Block 5, shop number 51, Wuse Market Abuja. A nan ma za ku iya samun gwalagwalan ku kamar irin su 18 karat gold da kuma 21 karat gold.
Haka zalika shop GSA A1 da A2 da ke Wuse Market. A nan ma za ku iya samun gwalagwalai 18 karat da 21 karat.
Sai kuma shop GSA A7 da yake Wuse Market a garin Abuja. Nan ma za ku iya samun gwalagwalan ku kala-kala, 18 karat da 21 karat.
Sai kuma babban shagonmu da yake GSA B1 da B2 a nan Wuse Market da yake garin Abuja. Za ku iya samun 18 karat gold da kuma 22 karat gold.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Lambobin waya kuma? To delivery suke ko kuma me?
A'a, wa'annan lambobin customer care ɗin su ne. A nan za ki iya samun su don tambayoyi ko kuma ƙarin bayani.
Lallai Hafsat Jewel Integrated Services Limited da ke da shaguna a Wuse Market Abuja shine sahihin guri da za ku nemi gwalagwalai na ƙwarai.
Wai kun kammala aikin da na sa ku?
Eh, mun gama.
Mun gama.
To sai ku turo min ta email kenan ko kuma ta WhatsApp ko?
A'a, ga nawa ni na sa a flash drive.
Ni kuma ga na saka shi a memory card.
Flash drive da kuma memory?
Eh, wannan shine First Eagle memory card, yana ɗaukar kowane irin abu kama daga document, videos, waƙoƙi da sauransu.
Haka zalika First Eagle flash drive yana da inganci ƙwarai da gaske. Akwai flash drive na OTG na na'urar kwamfuta da Android da kuma na Type-C da iPhone.
A yayin da First Eagle memory card ke da waranti na shekara 5.
Shi kuma First Eagle flash drive yake da na shekara 2.
Sannan duka su biyu suna da antivirus, First Eagle flash drive da kuma memory card.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki da ba abun damuwa bane, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so?
A ina kenan?
Bento Furniture. A Bento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya.
Mu ma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai Balarabe, na fuskanci baka da kunya. Ka ɗauki ‘yarka ku fita ku bar cikin gidan nan. Tunda ka riga ka fito da manufarka mun gani.
Ai ba sai kin ce ɗau ƴata ba, yau zan ɗauke ta tunda ba a ƙaunar mu, ba a son mu.
Wato Hajiya, lamarin za a duba a yi afuwa a kai.
Akan me za a yi afuwa?
Akan abin da ya faru Hajiya, idan kin duba ga baki ɗaya al'amarin, ai tsatso guda ne.
Tsatso ɗaya. Lokacin da za su aikata abin da suke so su aikata, ba su yi tunanin mu da su tsatso ɗaya ba ne, sai yanzu kai zaka gaya min haka?
Akwai magana mai matuƙar muhimmanci da nake so mu yi da kai.
Sai dai kuma gashi ka zo ka sami mata faman hidimar biki.
Kuma maganar da nake so mu yi da kai tana buƙatar 'yar ganawa.
Yanzu bari na baka kati. Idan ka samu lokaci sai mu yi waya ko?
Yaya kika aura ko gaban shi with other people kika aura?
Amma duk abin da ya shafe shi ya shafe ni, kuma duk abin da ya shafe ni ya shafi duk dangina.
Shi yasa alaƙata da Hisham za ta ƙara kyau.
Kamar ya fa?
Meaning da ni da ke yanzu za mu zama silar da both families za su daina wani ka.
Jimana Jamilu, me yake damunka?
Inda hali Alhaji, ina son ka dawo da mahaifiyata gidan.
What? Dama na lura tun da ka zo gidan nan da ajandar ka zo, da ruwa baya tsami banza.
To me laifina dan na ce mahaifi ne da mahaifiyata gidan aurenta?
Kai da Allah malam, ai uwa suna ta tara. Na yi mamaki inganci da nagarta irin na mahaifinmu. Wani irin laifi mahaifiyarka ta aikata mishi da har zuka shi yasa ya sake ta?
Kai, kar ka sake furta mummunan kalma akan mahaifiyata.
Ya zama wajibi in sanar da kai abin da baka sani ba. Tun muna yara har zuwa girmanmu, daidai da rana guda ba mu taɓa ganin sa'insa tsakanin mahaifinmu da mahaifiyarmu ba. Kuma
Kai Isham, ba zan tsaya ina kallon ka kana cin mutuncin mahaifiyata ba. Idan su ba su tsawatar maka ba, to ni zan.
Alhaji.
To gaskiya idan dai wannan shine dalilin da ya saka kira ni, gaskiya ya bana tare da kai.
To dama tare da ni kake? Na kirawo ka ne kawai don in sauke nauyin da yake kaina a matsayin kan dan uwana. Amma yaƙi na dama ni kaɗai nake abina.
To da kake yaƙin naka kai kaɗai, sau nawa ka taɓa samun nasara ciki?
Kai Kamilu, sai ka ce haushinsa dama kake ji?
Ai a cikin matsalolin da yaya yake fuskanta, kina ɗaya daga ciki na kasancewa matarsa. Saboda duk abin da zai zo da shi na kuskure ba kya gyara masa. Komai yayi daidai ne.
Ƙwarai da gaske, duk abin da mijina ya daidai ne, kuma ina goyon bayansa. Tunda ku kun ki goyon bayansa, shikenan sai rabu da shi.
To mara ma maraya baya laifi ne? Dan kin mara maraya baya? Rabu da shi.
Ni na yi nan.
Duk kwaɗayin abin hannun Namir ne ya sa shi yake wannan abubuwan.
Shi ne mana.
Ai shi isa saboda kwaɗayina na tafi na je ne maula aka siya min gida na zo nake tunƙaho da shi.
Allah ya kiyaye.
Iska ce. Ka ci ɗan iskan yaro.
Da ma baka kira shi ya zo gidan nan ba wallahi da ka rabu da shi. Tunda in ka gaya masa ba zai iya maka maganin abun ba. Ya zo yana gaya mutane magana.
Wannan isha.
Yanzu duk maganan da muka yi a gidan yayarka baka haƙura ba kenan?
Ai ba wannan magana ce ta kai mu gidan ba.
To wacce ce?
Maganar bawa Alhaji haƙuri ne ta kai mu. Ita ma kuma saboda yayanki ya ce idan baki je kin nemi yafiyarsa ba, babu shi babu ke.
Yanzu shikenan duk wannan rashin mutuncin da suka zo gida suka mun bai ishe ka ba? Bai ishe ka tunanin cewa ka ga idan har ka auro ta ba za a zauna lafiya da ita a gidanka ba?
Ina so ki gane cewa zama lafiya a gidan da yake da mace sama da guda ɗaya ya danganta da adalcin da shi namijin zai iya yi ne. Saboda haka ki ƙyale ni. Wannan matsala ta ce ba matsalar ki ba, ko in ce wannan dama tana hannuna ne.
Haka ka ce? Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, yau kai da kanka kake mana girki?
Wallahi Dad, na tuna da rayuwar makaranta ne. Bismillah.
A'a, da farko dai congratulations. Ina taya ka murna.
Murnan me kuma, Dad?
Mun kai sadakinka gidan su Ummi.
Wow. Da gaske, Dad?
Yes.
Wow. Yaushe aka sa ranar?
To ai ka je sarkin zumuɗi, ba a kai ga sa rana ba tukunna. Ka bari za mu magana daga baya.
To Allah ya sa muna da rai.
Insha Allah.
Gaskiya Dad, dole zan sake maka wani girki mai rai da lafiya.
To, ka zama Mr. Chef kenan?
To ai tukuici ne na wannan saƙo babba da ka kawo.
Kai, kai, kai.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba. Alaƙa, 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 alaƙa. Ba a rabo idan ana hanyar gaskiya, wanda yake da hankali baya karya. Cikakken masoyi shi ke ba da kariya, ko wani hali yana nan baya gajiya. Kun ga alaƙa gina ta sai an haɗa bai ɗaya, domin cikin takwai masu tayar da hayaniya. Marasa haƙuri a kan lamarin duniya, su ba su so su ji an ce ga mai gaskiya. Alaƙa, alaƙa.
To alhamdulillah. Yanzu mun gama da bikin Khalid, sannan kuma mun gama da kawo Bala da Yassa.
Wallahi shi yasa har wani daɗi nake ji.
Ni kam ina kawo Kamil da ya shiga ne?
Kawu Kamilu mutumin kirki. Ni fa gani nake kaman guduna ma yake.
Na fahimce shi sarai. Kin san mu nan a ƙasa Hausa, iyaye nagartattu ba sa takura wajen gidan surukansu.
Ni kam ka faɗi gaskiya.
To wannan halin takun gare shi, shi yasa baya takurawa. Ni ban ma taɓa ganin shi a gidan nan ba.
Ai tun da muka tare bai taɓa zuwa cikin gidan nan ba har yau.
Ai ko ke za ki nemo mana shi. Hello?
Hello, Sani?
Anta Hauwa,
Lafiya na ga wayanka iwar haka da daddare haka?
akwai matsala ne.
Matsalar me?
Alhaji ne bai da lafiya. Anta Hauwa, jikin nasa yayi tsanani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai lafiya?
Ba dai fita za ka yi ba.
Idan fita zan yi sai ya?
Yayana ne aka kira ni yanzu bai da lafiya, yana gida yana kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma yanzu wani guri zan je mai mahimmanci. Ina ganin ki bari kawai gobe ma je mu duba shi.
What?
Allah ya ba shi lafiya.
Jikin nashi da sauƙi, kawai dai yana buƙatar hutu. Idan ya huta an jima ya tashi, insha Allah zai wartsake.
To likita.
Aisha, ina so mu yi magana da kai da Allah.
Ok, mu je. Kai Jamilu, ka tashi ka fita da Allah ka bar baba zai huta.
In an ki kuma fa?
Kai Hisham.
Kujerata. Na mu haɗu duka.
Jamilu.
Yau dai sai a hankali.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
A'a. Ko sarkin yaƙi zan ce ma ne ko kuma ƙirjin biki. San dai da hutawa gaskiya, san da ƙoƙari.
Yaya kai zan ce wa sanda ɗawainiya. Cikin satin nan fa da ka kai har anti amarya ba ku huta ba.
To wanda abin ka ƙanina, ya za a yi na huta? Mu da muke da biki, ga daga ni har ku babu mai dangi. Daga iyalan gidan Alfindiki sai kuma Halisa.
Haka ne, kin yi gaskiya. Lamir ya dai?
Ba lafiya, jikin Alhaji ne ya motsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A to barin taso in taho yanzu gaskiya.
A'a, ka bari dare yayi, kuma yau ka yi fama da hidima. Gobe da safe idan ka je ka duba shi.
Shikenan, ka gaishe shi dan Allah. Insha Allah zan zo gobe da safe.
Kamar da na faɗa maka, ba wai cutar ta yi tsanani ba ne, amma ya zama dole ka zama mai haƙuri kuma ka ɗau girma.
Eh to haka ne, amma ai shi wannan bakon ne. Na lura idan ba haka muka bullo mishi ba, ba zai gane muna daidai da shi ba.
Kada ka biye masa, ka zo ka janyo abin da zai cutar da mahaifinku.
Amma ka san dakta.
Gaskiya ne, Hisham, abin da likita ya faɗa gaskiya ne. Bai kamata ce ka dinga saka mahaifin a cikin wani hali ba, saboda shi.
Ka ji ko? So ya zama dole ka zama mai haƙuri musamman irin wannan lokacin, Hisham. Ni zan tafi, sai da safe.
Allah ya mu.
Mu zamo masu juriya ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba.
Ina baka haƙuri ne saboda kai gaba kake da Hisham don ka fi shi shekaru.
Amma shi baya gani haka. Saboda shi ya girma nan gidan, ni na girma wani gari, yana ganin kamar ya fi ni gata.
Ba haka ba ne. Kai ne kake fahimta abin a haka. Ina baka haƙuri ne. Ba wai fata ake yi ba. Yanzu idan wani abu ya samu mahaifinku, za ka fi kowa ciwo don kai ne baka daɗe tare da shi ba.
Haka ne. Insha Allah babu abin da zai faru da shi.
Dama insha Allah ba abin da zai faru da shi. Amma komi shan daɗin inuwar gemu ai bai kai maƙogwaro ba ko?
Kinga, haƙuri zaki ki bari zuwa gobe da sabon Allah ya kai mu sai ki ci.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in dai ba tare da na ji na gan shi ba.
Ai bana ji rashin lafiyar nan ta yi tsananin da za a ce lallai ana buƙatar ki je yanzu yanzu.
To kai ta ya aka yi kasan da haka?
Da a ce rashin lafiyar nan ta yi tsanani, ba ke za a yi wa magana ba, ni za a kira saboda ba za su a ɗaga miki hankali.
Eh to kuma fa kamar hakan ne ko?
Saboda haka ki haƙuri kawai, ke dai abin da ke so yanzu ki ci gaba da yi mishi addu'a har zuwa gobe da safe sai a je a duba shi.
Shikenan, Allah ya kai mu gobe lafiya.
Assalamu alaikum. Umma, Abba. Bismillah.
Yau ni na ce ki so. So nake in ji wai menene development da harkokin yaya.
Wallahi Abba to everything is moving well. Dama na gaya ma insha Allah I will make you proud.
Sure?
Insha Allah.
Ma ko zan ji daɗi. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Wani abu ne ya faru?
Eh, dama akwai wannan kwangilan da muka riga muka yi applying to biiznillah wannan watan muna sa ran za mu samu approval.
Da gaske?
Yes, insha Allah.
Amma ko zan ji daɗi. Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Gaskiya alhamdulillah, labari ya yi daɗi.
A ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
To, sai ‘yar tambaya da nake so da miki game da ainihin working relationship ɗin ku ke da Ibrahim. Ya alaƙa aiki take?
Alaƙar gaskiya ba a haɗa ta da ƙarya.
Yaya, ni fa zan je na kwanta don gajiyar yau ta fara sako min.
Eh, gaskiya dai ai ka wahala yau, ya kamata ka je ka huta.
To yayata, sai da safe.
To, a huta gajiya. Ni ma zan tashi in je in watsa ruwa.
A'a.
Ayo.
Ya na ga duk kowa yana ta wawwatsewa ne. A to ni ma ina biye da ke yanzu yanzu.
Zuwanka gidan nan, na karɓe ka hannu biyu, amma yanayin abubuwan da kake yi na halayyarka ya sa kana ganin kaman ko shakkarka ake ko tsoronka ne ya sa?
Ni ban ce kina shakka ta ba, kawai dai.
Kar ka ƙara min zance cikin zance.
Kamar ya?
In ina magana, kar ka sake sa baki har sai na gama. In kuma baka da wannan tarbiyyar, ka sani cewa ka shigo makarantar da za a koya maka tarbiyya.
So yanzu what time za a je a ɗauko shi a airport kenan?
Ba sai je ɗauko shi a airport ba.
Amma babban bako haka a ce ba sai an je an ɗauko shi ba?
To yana daga cikin condition ɗin da ya bayar.
Gaskiya bakon nan akwai shi da tsari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ai ban ga text ɗin meeting ɗin ba sai daga baya. I'm sorry.
Well, it happens. I mean, I can fill you in. So dama mun riga mun samu wani sabon consultant ne. So da shi da team ɗinsa ne za su yi handling mana sabon project ɗinmu. And I don't think we have people who can do what they can.
Ikon Allah. Ni kuma ina can ina ta ƙoƙarin haɗa team of experts wanda za su yi aikin ashe.
Well, shi yasa aka ce two heads are better than one. I mean, one thing I know for sure is we can never get people better than wannan team and consultant.
So this so-called consultant, who is he? Why is she?
Sunan Sauda da Mansur. Asalinsa ɗan Najeriya ne amma mazaunin ƙasar waje.
Yeah, well, insha Allah yau by 2 p.m. zai sauka a jirgin Max Air.
Daga ƙasar waje? Kuma da Max Air?
Ya je Umara ne saboda kishin ƙasar da sai sauka da jirgin ƙasar.
Wada da Mansur.
Ya na ga mutum ya zuba wa tebur ido.
A wai baka san abin da ke sa shi sammakon zuwa gidan nan ba?
Sai kin gaya.
Z and Y Black Tea.
Ƙwarai kuwa, shi ne dalilin da ya sa nake sammakon zuwa gidan nan kullum.
Shi yasa na biyo kan ga ina kake sammakon zuwa.
Wai ni kam Khalid, me yasa ba za ka siyo Z&Y Black Tea ɗin nan ka wadata gidanka da shi ba? Kaga ka huta.
Kaga idan yayi haka, na huta da zuriyar zuwa da yake yi.
Ni ma kuma na huta da bari na da yake a gida yana sammakon zuwa na.
Yaya, ai kai ne baka sanar da ni inda zan same shi ba.
Ai abu ne mai sauƙi. Duk wani babban shago da kasuwa a faɗin ƙasar nan ana sayar da Z&Y Black Tea. Idan kuma mutum yana so ya sari, ga adireshin dilolinmu kamar haka.
A jihar Kano, Hamir Investment, Mazaf Mini Depot, Alhaji Sani Sabo Dan Koli, jihar Kaduna, Mu'afsa Integrated Service. A jihar Adamawa, AD Bashar and Sons Nigeria Limited.
Haba Khalid, sai ka ce wani zai buɗe shago?
Ai yaya, Hausawa suka ce kayan aro fa ba su ado. Shi yasa na je na mallaki nawa kecere ni tare da iyali.
Wannan kuma haka yake. Z&Y Black Tea duniya ne.
Hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan gasu nan gani.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, dan na jarraba manhajar Abba Fantami Data, na tabbatar kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Albishirinku jama'a, kamfaninmu mai suna Rufada Yogurt and Drinks na gabatar da wani sabon kayanmu mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits. Wato shi wannan wani sabon kaya ne wadda yana da launi-launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowane ɗanɗano yana da biskit a cikinsa mai ɗanɗanon shi. Au vanilla, banana, coconut, strawberry, sweetened ko kuma chocolate. Ku garzaya ku ɗanɗana wannan sabon kayan namu, ina tabbatar muku da cewa za ku gode min daga baya.
Ya maganar ICT team ɗin?
Mun yi magana da wasu group Arewa IT, su za su mana aikin nan. Da yanzu haka ma ina jira su yi submitting in template.
Ok, that's perfect. Yanzu sai ka gaya musu da Allah su hanzarta su kawo mana.
Ok, ba matsala, yanzu ma na tashi zan kira su.
Ok, to shikenan.
Hajiya Fatima, yanzu saboda wannan rashin lafiya shine duk kuka zo ka sani a gaba ka?
To Alhaji, in ba mu sa ka a gaba ba, wa muke da shi da ya fi ka?
Babu Hajiya Fatima, sai ka ci wani jariri.
Ai da mun daɗi idan shekaru ya ja yara suna mai da babansu yaro ƙarami.
Kaji.
Mama na. To shikenan, na gode, Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Haka ke muga ka ci ka koshi.
Na lura ka fara sakaci da kawo min information.
Wallahi ban san da maganar Wada da Mansur ɗin nan ba. Sai yanzu da na ji Anisa tana magana a kai.
Hakan yana nufin ya kamata ka ƙara mai da hankali akan abin da na saka.
Zan yi iya bakin ƙoƙari na, oga. Ai ba zan yi wasa da maganar ka ba.
Idan kai haka ka zauna lafiya, kada ka manta sirrikanka gabaki ɗayansu suna hannuna har yanzu.
Malam Usman.
Hajiya Suwaiba, da Allah in kin samu lokaci zan so in ganki. Cikin gaggawa.
Lafiya dai ko?
Lafiya. Da akwai magana ne da nake so za mu yi da ke, amma zai fi kyau mu yi maganan nan baki da baki.
Ina dai fatan lafiya.
Dan abin gaba ɗaya ɗaga min hankali.
Lafiya ba komai, sai kin shigo.
To shikenan. Sai na zo, Malam Usman.
Sai na ganki.
Na gode.
A jiki alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh, jiki ya yi sauƙi.
Na kwana.
Lafiya lau Jamilu.
Ya jikin nan?
Alhamdulillah.
Allah ka.
Amin amin.
To ni zan je gurin su Umma asibiti dan yau za a sallama su.
Okay. To na yi magana da driver ɗin nan zai kai ku. In ya ɗauke ku zai wuce ya kai ku can inda aka tanadar mata.
To.
Kai.
Na?
Ba ga mamanku ba ne?
Na kwana Umma.
Lafiya lau.
To ni zan wuce.
Shikenan, je ku.
Yes. A'a.
Dr. Bismillah.
Shamsu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yeah. Sannun ku.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
To gurin ba ku suka tattauna ko?
A'a, da ka yi zaman ka ai.
A ba komai. Ai komai na buƙatar sirri.
Yanzu ba komai, sai na fito. Yawwa.
Kai, wai a wani unguwa ne za mu kai mawa?
Bai kamata a ce in za ka kira sunana ka ringa ce min kai ba, gwara ka kira ni da sunana.
To wai kai me ka ɗauki gangan?
Ni ban ɗauki kaina komai ba, na ɗauki kaina ɗan adam kamar kai yadda kai ma ka ɗauki kanka ɗan adam.
Har mai damun da magana kake, lallai wuyan ka yi kawai.
Kai ka so ai na mayar maka ai.
Wallahi lokacin barin ka gidan na yayi.
Wannan kuma ai hukuncin Allah ne ba na ɗan adam ba.
Shi kenan.
Ni fa wallahi abin nan ya fara bani tsoro.
Kamar ya kenan?
Wallahi in ba mu tashi tsaye ba muna kallo za a cutar da Hajiya a cikin gidan nan.
Ni dai a gani na Hajiya mai iya dafa su ne cikin ruwan sanyi.
Na sani, amma an ce idan mutum yana da kyau ya ƙara da wanka.
Haka ne, amma yayi Hisham ma kaɗai ya ishe su.
Na san ya Hisham yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma kar ki manta fa shi ɗa ne. Ba kowane abu zai kawo a ɗauka ba.
To ai abin da na faɗa ba ƙarya ba ne.
To ka san fashi aure da kace gani lokaci ne.
Haka ne kai Isha, amma fa gaskiya mun gaji da jira.
Ni ma dai abin yana ba wani mamaki. Wai wace ce budurwar nan ne? Dan ni ban taɓa ganin ka da kowace yarinya ba.
Ai ko yanzu zan ba ku amsa. Anisa ba fasalanta.
Fatima, kamar akwai wani abin da yake damunki. Kin ɓoye shi a zuciyarki ba kya son ki gaya mu.
A'a Alhaji. Babu komai. In ma akwai ai ka san zan gaya maka.
Haka ne. Fatima, ki sani mun rayu tsawon shekara 30 muna tare da ke. Babu wani yanayi naki da ban sani ba. Wala mai daɗi, wala mara daɗi. Amma ya ki ƙoƙarin ki ɓoye mu.
Haka ne Alhaji, to amma bai kamata halin da kake ciki a yanzu a ce kuma za a ringa tunkarar ka da wata magana ta ɓacin rai ba.
Haka ne. Amma duk da halin da nake ciki, ba zai gaza in sauke nauyin da Allah ya ɗaura min ba. Kuma ni na tambaye ki.
Haka ne, to a gaskiya ka gani bayyanar yaron nan ko kwata-kwata bata dame ni ba. Amma ɗabi'un da ya zo da su gidan nan A gaskiya suna damuna.
Na lura da wannan. Zan ɗau mataki a kai.
Ya kamata kan, saboda idan yaran nan suka ankara ba su da haƙuri. Musamman ma Hisham, za a iya samun matsala.
Haka ne. Ki ƙara haƙuri, zan ɗau mataki a kai.
Yanzu dai na san kina nan kina wasu-wasi akan dalilan da yasa nake neman ki.
Ƙwarai kuwa malam, musamman ma da na yi la'akari da satin da ya wuce na turo maka saƙo kuma baka ce min akwai wani abu da kake so mu tattauna a kan shi ba.
To amma dai kin san dai ruwa baya tsami banza.
Haka ne.
Hajiya, kin dai san babba juji ne.
Haka dai muka ji iyayenmu da kakanninmu suna faɗa.
To dalilin da yasa kenan na kira ki akan matsalar da ke tsakanin ke da Hajiya Rukayya.
Ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Allah.
Oh, bashi.
To, sai mu je ko?
Eh, to amma ke a tune gida za ki wuce.
Ok, to ba da.
Eh.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
To. Bismillahirrahmanirrahim.
Mu za mu tafi. Zan je na ajiye Halisa a ofis, sannan ni kuma zan wuce cikin gari. Ina da abin da zan yi.
Su Khadija manya. Ke kan ko taɓa zuwa gidana baki ba.
Haba Anta Halisa, ni ma har yanzu zuwa gidanki yana raina, amma ki bari za mu zo ni da Anti Khadija.
Ni ma haka. Sannan Halisa, ki haƙuri abubuwan da suka yi ta faruwa a baya. Kin san akwai ƙuruciya lokacin.
Wai kama shan biyan Ummi za ka idan ta ce min anti? Wannan ai ya riga ya wuce.
Kunga. Wannan hirar ta kuwa mai karewa bace, mu je ko?
To, bye bye.
Ta shi kenan.
Yayi Hisham, muna so za mu je wani guri tare.
To. Hello?
Na'am. Tun safe ina ka shiga? Ko waya baka mun ba.
Sorry, na ɗan yi busy ne shi yasa kika ji ni shiru.
Amma ko waya?
Wallahi hakan ya ma haɗu da mahaifina baya ɗan jin daɗi.
Allah sarki, ya jikin shi?
Ya alhamdulillah da sauƙi. Ga ƙannena za ku gaisa. Ummi.
Tom, shikenan, ba su waya.
Hello, ƙannaina.
Antinmu.
Na'am. To yaushe zan gan ku?
Sai ranar da yayin namu ya ba mu dama.
Malam, Rukayya ta daɗe tana min abubuwa iri-iri. Idan baka manta ba, tun Alhaji yana raye babu abin da bata mana cin mutunci da tozarta ba.
Rukayya, ke ce baki da gaskiya da kika yi tattaki kika je gidan Hajiya Suwaiba.
Ba dole ka ce haka ba, tunda ni ce bora. Komai aka yi sai a tattaro laifin a ɗora mu, saboda ba a ƙaunata.
Jibiyan da kike min magana, tun ɗazu da kika zo kin ji Hajiya Suwaiba ta yi magana?
A to ina ruwana da ita, bakinta ne fa. Kai malam, ni fa ba munafuka ba ce. Yawwa, duk abin da yake raina faɗa nake, ni ba zan tafi gida da wani a zuciyata ba, ehe.
Wannan halayyar taki shi yasa Alhaji yake yawan cewa da ba dan darajar haihuwa ba, da fa yanzu labarin ya sha bamban.
A to sai me? In labari ya sha bamban. Sai me to?
Dan Allah ki mana shiru, ana magana sai ɓaɓɓato kike ta yi.
A to kar a faɗi gaskiya kenan.
Hajiya Suwaiba, shi yasa tun da farko da kika shigo na ce da ke babbar juji ne. Kuma duk wanda kika ji an ce yayi haƙuri to mutumin ya isa ne.
Haka ne malam, amma da ka ƙyale ni a wannan lokacin na samu gaɓar da zan yi maganinta.
Za ki maganinta kamar ya kenan?
Malam, tana ganin wuyanta ya isa yanka. Idan aka jefa ta a kurkuku, daga nan idonta zai buɗe, za ta gane shayi ruwa ne.
Haba Hajiya Suwaiba, yanzu idan kika sa aka jefa ta a kurkuku, menene ribar ki da yin haka?
Amma me yasa baka bari na zo na taro ka a Arrival Hall ba, ka ce in jira ka a car park?
Wato ina fitowa arrival sai na ga wasu mutane sun ɗaga placard da sunana a jiki. Ni kuma na san ban yi magana da kowa akan zai zo ya tare ni ba sai kai. Ina hango su sai jikina ya bani, sai na tsaya cak na ɗan yi nazari. Sai na fahimci cewa lallai so ake a ɗauke ni ba tare da na ankara ba. Sai na sunkuya kamar zan gyara takalmi, saboda ban sani ba ko a cikinsu akwai wanda ya san fuskata. Sai na silale na bi ta cikin mutane, na bi ta bayansu na wuce. Shine na zo na same ka a car park.
Kai, amma abin ya ɗaure mun kai. Kai da ka daɗe baka ƙasar nan, daga jin za ka zo shikenan an samu labari an fara shirya wani abu a kanka.
Halin da muka tsinci kan ma ƙasan kenan. Sai dai kawai Allah ya gyara mana.
Ka. Amu, amma dai abin ba a cewa komai gaskiya.
Dage. Wai wayanne irin mutane ka nemo ne daƙiƙai wanda ba su san aikinsu ba? Duk information ɗin da ya kamata a ba su an ba su don su ɗauko mutumin nan, amma sun kasa.
Ai haƙuri mai gida, ni kaina ban ji daɗin haka ba.
Dage, yanzu me abin yi?
In dai ina cikin garin nan kamar mun ɗauko shi an gama ne.
Good. Haka nake so in ji Dage. Dan bai kamata a ce mun bar ƙaramar yarinyar nan ta yi nasara a kanmu.
Ƙwarai da gaske. Saboda samun nasararta a gare mu kamar ƙaya ne a cikin fatar mu.
Da ka yi haƙuri, Ka ƙyale ni na kawo ƙarshen al'amuran a wannan lokacin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.